بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب. الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
ما شاء الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau Litinin 13 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wadda ya daidai da ranar 2 ga watan 3 miladiya 2026. Muna godiya ma Allah Maɗaukakin sarki da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Ibrahim Bako, don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Lukman. Kafin mu shiga cikin tafsiri akwai tambayoyi. Mai tambaya na farko ya ce, Malam, menene idan kuɗin mutum ya kai, ai malam, nawa ne idan kuɗin mutum ya kai ake cire zakka? Ma'ana yana tambaya ne akan nisabin zakka. Nisabin zakka, idan mutum ya mallaki dinare 20 ko dirhami 200 suka shekara, dai cire 1/40, shine zakkan. Idan ka ɗauki rahoton National Moon Sighting Committee, wanda hakkin ganin wata da ba da labarin ganin wata, nisabin zakka, mafi ƙarancin sadaki, haddi da diya da sauransu, wanda suke ƙarƙashin fadar sarkin musulmai, akwai kalandansu yana nan yawanci a masallatai. A ba shi ne wannan ba.
Oho, gashi nan, yawa, gashi nan na National Moon Sighting Committee. Idan kuka duba na wancan Juma'a kwana 3 da ya wuce, sun fitar da cewa nisabin zakka shine naira miliyan 19,237,000 da naira 600. Sai mutum ya mallaki naira miliyan 19,237,000 da naira 600 kuma ya shekara, sai mutum ya cire zakkan 1 bisa 40. Misali, a ce ka mallaki kuɗi naira miliyan 20 kuma sai suka shekara, nawa ne zakkansa? 500,000, 1 over 40. In miliyan 40 ka mallaka, zakkanka shine naira miliyan 1, miliyan 39 naka ne. In miliyan 100 ka mallaka, zakkanka shine miliyan 2.5, miliyan 97.5 naka ne. Inda Allah ya ga dama sai ya ce rabi ne zakkan, ko 2 bisa 3, ko 1 bisa 3, amma sai Allah ya ce a'a, zakka ta dukiya ana ba da 1 bisa 40 ne. A hakan wasu ke ƙyashin cirewa, a hakan wani in ya cire yana ba ku sai ya wulaƙanta ku, a hakan wani in ya cire zai ba ku, gani yake alfarma ya muku. Ba alfarma ba ne, wajibi ne. Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta maka ka cire domin ka tsarkake dukiyarka. In baka cire ba, Allah zai iya jarrabanka da jarrabawa, sai ka ga an zo an waye gari an yi biyu biyu babu. A ɓangaren zakkan amfanin gona, sai mutum ya noma amfanin gonan da ya kai wusuƙi 5, shine sa'i 300. Kowane wusuƙi ɗaya sa'i 60 ne. Sa'i 300 shine yake daidai da kwanon awonmu na nan, ba tiya na mutan arewa ba. Kwanon awo normal namu a nan mudu 450 kenan, domin kowane sa'i yana daidai da mudu 1.5 ne. Ko da zakkan fidda kai ka zo cirewa, ba sai ka yi wahalan he ka nemi sa'i ba. Idan mutanen gidanka mutum 30 ne, sai ka cire mudu 45. In mutan gidanka mutum 20 ne, sai ka cire mudu 30. Kuma in ka ga dama ya halatta ka yi karamci ka ƙara ɗoriya akan wannan. Ma'ana, idan mutum ya noma amfanin gona, abin da ya noma ya kai sa'i 300, shine mudu 450, shi kuma zakkan amfanin gona zai cire 1 over 10 ne, 1 bisa 10n abin da ya samu. Amma abin da ka noma idan bai kai nisabin zakka ba, ba a haɗa wadda ba jinsi ɗaya ba ne. Misali, na samu shinkafa buhu 3, na samu masara buhu 3, ai buhu 6 ya kai nisabin zakka, amma babu zakka a kaina saboda shinkafa jinsinsa daban, masara jinsinsa daban. Na samu waken suya buhu 3, na samu farin wake buhu 3, akwai zakka ko babu? Jinsin farin wake daban, jinsin waken suya daban. Amma na samu shinkafa Jamila buhu 3, na samu mai kwalli ta tuwo gajera buhu 3, akwai zakka a kaina, duk shinkafa ne. Na samu farar dawa buhu 3, jar dawa buhu 2, ƙaura buhu 1, akwai zakka a kaina, dukansu dawa ne sunansu. Mana wanda jinsinsu ɗaya ne, haka za ka yi lissafi ka haɗa, sai ka cire 1 bisa 10 abin da ka samu. In ka samu buhu 10, buhu 9 naka, buhu 1 shine zakka ko? Game da mutanen karkara suke yi, su akan yi gayyar ranar ɗauri ne. Ranar kaza da a sanar a masallaci da a je gonan wane ɗauri. In aka je aka yi ɗaurin gero ko dawa, in aka gama ɗauri gaba ɗaya, sai a ƙirga ɗauri 10, sai a sa 9 a nan, sai a sa 1 a nan na zakka. A sake ƙirga 10, 9 a nan, 1 a nan na zakka. Da haka za a yi a kammala. In aka gama, su da suka zo suka yi aikin gonan, ɗaurin gonan, sai a cire na liman, a cire na sarki, sannan sai su kuma a kasa musu wannan ɗin. Gobe kuma ɗaya daga cikinsu wanda ya ɗauki dami a nan gonan ya kai gida, shi ma za a tafi gonansa ne. Sai ga yawanci abin da suka bayar na zakkan kuma ya dawo mene? Mutan karkara kenan, Allah ya sa mu dace. Abin da ya shafi zakka kuma na Na raƙumaye, shi kuma raƙumi daga 1 zuwa 4 babu zakka. Sai raƙumayenka sun kai guda 5 da aka fara ba da akuya ɗaya. Har su kai 24, suna cika 25 ne, in suka kai 10 za akuya biyu, 15 akuya uku, 20 akuya huɗu. Suna zuwa 24, suna cika 25, to nan ne za ka fara ba da raƙuma guda ɗaya. Saniya daga 1 zuwa 29 babu zakka. Daga ran da shanunka suka cika 30 shine mutum da ya fara ba da zakka. Awakai da tumakai duk jinsinsu ɗaya ne. Idan ka mallaki 1 zuwa 39 babu zakka, sai sun kai guda 40, nan ne da ka fara ba da zakkan akuya ɗaya. Har su kai 120, akuya ƙwaya ɗaya ne zakkarka. Daga ran da suka kai 121 da ka fara ba da akuyoyi guda biyu, har su kai 200. Daga ran da suka kai 201 za ka fara ba da akuyoyi guda uku. Sai lissafin ya dawo, duk akuyoyi 100 ko raguna 100 ƙwaya ɗaya ce mene? Zakka. Wannan don rahama ne da Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana. Allah ta'ala ya sa mu dace. Da haka dai nisabin zakka shine naira miliyan 19 da naira 237,000 da naira 600. Na san lokacin da fa nisabin zakka 200,000 ne, amma saboda faɗuwar darajar naira kaga yadda abin ya dawo ya lullunku. Sai mai tambaya ta biyu ya ce, malam, ina da naira miliyan 3 da naira 600,000, sai na ba da bashin naira miliyan 1.5, kuma ba mu yi lokacin da za a dawo min da shi ba saboda kasuwanci zai yi da su. To malam, idan na tashi fidda zakka zan haɗa hadda wannan bashin da na bayar? Amsa: na farko dai an yi kuskure wajen bayar da bashi ba tare da sanya wa'adi ba. Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu. In da ku yi ciniki na bashi zuwa wani ajali sananne, a rubuta. Ba a bashi a musulunci cewa in na samu zan kawo. Dole sai an saka ranar da za a kawo. In ranar ta yi bai samu ba, sai ya zo, wa in kana zu usratin fa nazratun ila maisara. In daɗin ya cika bai samu ba, in ya zo ya faɗa, sai a canja wani sabon lokaci. Amma cewa in ka samu kawai ka kawo, babu shi a musulunci. Shari'a ta hana wannan. Na biyu kuma shine, idan mutum zai cire zakka, zai yi lissafi ne har da basussukan da yake bi, da kuɗin da ke ƙasa, da kadarori na sayarwa. Kun sa akwai bambanci tsakanin kadaran sayarwa da kadaran da ba na sayarwa ba. Misali, ina da motocin Sharon guda 10 suna tasha suna mun fasinja. Ina da gidajen haya guda 10. Idan na tashi zakka, motocin Sharon ɗin nan babu zakka a kansu, gidajen hayan nan babu zakka a kansu. Zakka yana kan abin da suke kawowa ne na kuɗi. Amma ina da yadi da nake sai da motoci, ga Sharon guda 10 na sayarwa ne, duk yadda Allah ya kawo mai saya dai saya. In na tashi zakka sai na yi lissafin kuɗin kowace a cikinsu, saboda kadara ne na sayarwa, ba kadara ne na ajiya ba. Amma ina da filaye da yawa, dukansu kuma a kasuwa suke. In Allah ya kawo mai saya dan sayar masa. In na tashi zakka sai na yi lissafin kowane fili da kuɗinsa. Amma ina da filaye sun fi 100, na ajiye su a matsayin kadara ne, ba na sayarwa ba ne. Idan zakka ya zo, babu maganan waɗannan, ba sa cikin zakka. Da haka idan mutum yana da kuɗi zai cire zakka, idan ya zo cire zakka zai haɗa ne hadda basussukansa da ke hannun mutane, da su da ya lissafi. Kuma bashin da ke hannun mutane, malamai suka ce iri biyu ne. Akwai bashin da ake tsammanin samunsa, akwai bashin da ba a tsammanin samunsa. To da ka yi lissafi ne da wadda ake tsammanin samunsa, wadda ake tunanin da ka samu, da shi za ka haɗa sai ka yi lissafi sai ka cire zakka. Amma wadda kake tunanin bare samu ba, to shi kar ka saka shi a cikin mene? A cikin lissafi. Sannan kuma kudinka 3,600,000 ai bai kai nisabin zakka ba, babu zakka a kansu. Kudi sai ya kai kusan naira miliyan 20. Mai tambaya ta uku a gurguje ya ce, malam, menene hukuncin daga hannaye a dukkan kabbarori na sallar jana'iza? Kusa idan muka zo sallar jana'iza, wani in ya daga hannu a kabbaran harma kenan, bai ƙara daga Hannu, sai dai a yi ta Allahu Akbar. Wani kuma kowace kabbara sai ya ɗaga hannu. To shine shi mai wannan tambayar yake tambaya. Abinda malamai suka ce, abinda malamai suka yi ijma'i akai shine kabbaran farko ana so a ɗaga hannu, sunna ne mai ƙarfi. Amma sauran kabbarori guda uku mustahabbi ne, in ka so ka ɗaga, in ka so kar ka ɗaga. Kamar Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad bin Hanbal da Sheikh Abdulaziz bin Baz, su sun tafi akan cewa yana da kyau kowace kabbara ka ɗaga mata hannu in aka zo sallar jana'iza. In liman ya ce Allahu Akbar, kai ma ka ce Allahu Akbar, sai ka sake ɗaga hannaye. Amma Imamu Abu Hanifa da mazhabanmu na Malikiya, su suna gani idan ka ɗaga hannu a kabbaran farko kawai ya wadatar, sauran ba sai ka sake ɗaga hannu ba. Har na ga wata fatawa na Sheikh Abdulaziz bin Baz da ake tambayin shi, to sallar Idi fa, ba muka zo sallar Idi ba, ba akan yi kabbarori guda bakwai ba a na farko? Aka tambaye shi, to kowace kabbara sai mutum ya ɗaga hannu, ko kuma in ya ɗaga hannu a kabbaran farko ya wadatar? Ya ce so samu kowace kabbara ka ɗaga hannu, saboda ya tabbata aikin Abdullahi ɗan Umar, kowace kabbara ka ɗaga hannu shi ne ya fi. Amma in ka taƙaita a ɗaga hannu a kabbara na farko, to babu komai yayi. Har aka sake masa wata tambaya, shin tsakanin kabbara da kabbara na sallar jana'iza kan ai tsakanin kabbara da kabbara mun san abin da ake karantawa ko? To na sallar Idi fa, idan liman yayi Allahu Akbar, da ka ji mamu ma an sake Allahu Akbar ko? Kafin ya sake ce Allahu Akbar ɗin nan, akwai wani zikiri da ake yi ko babu? Sheikh Abdulaziz bin Baz ya ce babu. Babu wani nassi da ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ga wani zikiri da ake tsakanin kabarori a sallar Idi. Allah ya sa mu dace. Mai tambaya na ƙarshe saboda lokaci, tambayoyin sun ɗan yawa ne, ya ce malam, yayin da ake shiga sahu zuwa ta da iƙama, ana iya ganin waɗansu mutane na riƙe ko ɗora damansu akan hagunsu ko makamancin haka kafin shiga sallah, hakan na da asali? To idan na fahimci tambayar shine za ga wasu kafin a tada iƙama da ga su har sun ɗora hannunsu akan ƙirjinsu a cikin sallah ko? Abin da yake tabbata a sunna shine ana ɗora hannun dama akan na hagu a ƙirji ne bayan an yi ƙabbaran harama, ba kafin ƙabbaran harama ba. Ma'ana lokacin da ake tada iƙama ba za mu ɗora hannun dama akan na hagu a ƙirji ba, hannunmu na sake, sai an yi ƙabbaran harama Allahu Akbar. Shi ma wani hadisi ya nuna sai ka sake hannun ƙasa tukunna, sai ka ɗauki hannun haguna ka ɗora a kan ƙirjinka, sai kuma ka ɗauko hannun dama sai ka ɗora a kan shi. Shi ne ya tabbata a sunna. Ba a ɗora hannu a ciki ko a kan cibiya. A ina annabi yake ɗora hannunsa? A kan ƙirjinsa. Shi ma ɗorawa a kan ƙirjin kashi uku ne, babu na huɗu. Ko dai mutum ya yi haka kawai, ko mutum ya yi haka yatsun nan su taɓa tsintsiyan hannunsa. Ma'ana mataki na farko haka a kan ƙirji, mataki na biyu haka, waɗannan yatsun ya zamana sun taɓa tsintsiyan hannunka haka, sai mataki na uku kuma haka, mutum ya riƙe wuyan hannunsa haka. Shi ne ya tabbata a sunna, waɗannan matakai uku, ɗaya, biyu, uku, babu na huɗu. Wanda yake riƙe nan kuskure ne, wanda yake riƙe nan kamar ma yana jin sanyi yana tsaye a sallah, menene? Kuskure ne. Mun fahimta? Wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wani dai ce maka to ai ni na ga ana ɗorawa a ƙirji, a ciki, Larabawa a jikin ɗakin harami. Dan kaga Larabawa sun ɗora hannunsu akan cikinsu, ba shi yake nuna shine annabi yayi ba. Abinda annabi yayi a ƙirji, ya ce mu taron annabawa an umurce mu da mu ɗora hannunmu na dama akan na haguna a ƙirji a cikin sallah. Da haka ina ake ɗora hannu? A ƙirji.
Babu wani nassi da ya tabbata cewa manzon Allah ya yi sallah hannunsa a sake. Babu. Babu. Duk wanda kaga yana sallah hannunsa a sake, imma bai da lafiya ne, yana da lalurin da ba zai iya ɗora hannun dama akan na hagu na ƙirji ba, imma rashin sani, imma makancacciyar biyayya, ɗayan uku ne. Ko bai da lafiya ne, yana da uzuri yasa yake sallah hannunsa a sake, ko kuma yana sallah hannunsa a saken nan ne saboda shi jahili ne, bai da ilimi, bai san annabi yana ɗora hannun dama akan na haguna a cikin sallah ba, ko kuma wallahi makancacciyar biyayya ne. In malam wane ya ce kaza za a yi, ko ya dace da sunna ko bai dace da sunna ba, za a masa mene? Za a masa biyayya. Amma babu inda annabi ya taɓa yin sallah hannunsa a sake. Wani ɗan bid'a ya ce mun, to ai an taɓa samu Imamu Malik ya yi sallah hannunsa a sake, wai lokacin da wai wani sarki ya masa duka. Na ce to ai kai ma ka faɗi dalili, ba haka kawai ba ne, laluri ne, hannunsa na menene, na ciwo ne ya sa ya sallah hannunsa a sake. Amma in dai ba matsala na rashin lafiya ba, inda ake riƙe hannu a sallah in kana tsaye shine ka ɗora hannun dama akan na hagu na a ƙirjinka. A nan ne ma malamai suka yi saɓani da juna, wai idan mutum ya ɗago daga ruku'u kafin ya tafi sujjada, shin zai sake mai da hannunsa ƙirji ne ko kuma zai sake hannayen ne? Malamai na farko suka ce zai sake hannayensa ne, don an ce idan annabi ya ɗago daga ruku'u baya tafiya sujjada har sai kowace gaba ta koma wajen zamanta. Suka ce gaba kuma yadda take asali hannu a me take? A sake take. Su a fahimtar su kenan. Bangaren malamai na biyu kuma suka ce annabi idan ya ɗago daga ruku'u baya tafiya sujada har sai kowace gaba ta koma wajen zamanta. Ina ne wajen zaman hannu a cikin sallah idan mutum yana tsaye? Kirji. Da haka zance mafi inganci, in ka ɗago daga ruku'u ka sake riƙe mene? Shine zance mafi inganci. Amma dan kaga wani ya ɗago ya sake, yana da abin da ya dogara, fahimta ne duka akan hadisi na in annabi ya dago daga ruku'u baya tafiya kai goshi ƙasa sai kowane gaba ya koma wajen zamansa. Me haƙuri, tambayoyin sun ɗan yawa, sai kuma gobe idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu. Alarama, a sake karanta mana inna Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير.
Ubangiji ta'ala ya ce inna Allaha, lallai Allah Maɗaukakin sarki, indahu ilmu sa'a, a wajensa ne sanin ilimin yaushe ne za a yi tashin alƙiyama, bai koyar da bai gaya ma kowa ba. Wa yunazzilul ghaib, Allah shine wanda yake saukar da ruwan sama. Wa ya'lamu ma fil arham, shi yake da masaniyar abin da ke cikin mahaifayya. Al-arham jam'i ne na arrahimu, arrahimu mahaifa guda ɗaya, al-arham mahaifu. Na yi ta bincike ni a Hausa ina ga kamar mahaifa ba yi da jam'i ne, shi yasa da ga a kwana uku nan ina fassara wa ya'lamu ma fil arham shine ya san abin da ke cikin mahaifa, amma al arham ana nufin jam'i ne na mahaifa, domin ya ƙunshi mahaifan ɗan adam, aljan, dabba, kowa, duk abin da ke aihuwa kawai, duk abin da ke da mahaifa, ba dangin ƴan ƙoyi ba, duk masu mahaifa wadda suke aihuwa. Wa ya'lamu ma fil arham, Allah yana da masaniyan abin da ke cikin mahaifayya. Wa ma tadari nafsun ma za taksibu gadan, kuma babu wata ran da ta san me za ta aikata gobe. Wa ma tadari nafsun bi ayi ardin tamut, kuma babu wata ran da ta san a wani ƙasa za ta mutu. Inna Allaha alimun khabir, lalle Allah madaukakin sarki Masani ne, mai ba da labari ne akan abin da kuke aikatawa. A jiya mun shiga manya-manyan alamomi na tashin alkiyama. Mun yi maganan zuwan Masihi Dajjal wadda zai yi kwana 40. Mun yi maganan saukowan annabin Allah Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Mun yi magana akan zuwan Ya'juj wa Ma'juj. Na huɗu shine khurujul dabba, akwai ta dabba da za ta fito da za ta rinka yi wa mutane magana. In aka ga wannan dabban ta fito tana yi wa mutane magana, alama ne na tashin alkiyama ya gabato. Kuma ita wannan dabban aka ce za ta iya bambance tsakanin mumini da wadda yake ba mumini ba. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa dabba za ta fito ta rinka yi wa mutane magana. Abu na gaba daga cikin alamomi na tashin alƙiyama, malamai suka ce akwai addukhan, wani irin hayaƙi ne da zai cika duniya. Wannan hayaƙin zai zanto jarrabawa ne ga muminai shaƙarsa, zai zanto azaba ne kuma ga kafirai shaƙan wannan hayaƙin da zai cika duniya ɗin. Wasu malamai suka ce to anya ba shine abin da yanzu ake maganan ɗumaman yanayi ba, da masana suke ce yawan yanke bishiyoyi na haifar da gurɓataccen yanayi, irin injina da abubuwa sukan fitar da carbon monoxide wanda ke iya cutar da al'umma. Suka ce a'a, ba wannan ba ne, shi wannan hayakin na musamman ne kuma zai mamaye duniya ne gaba ɗaya. Wala Allah ɗumaman yanayi yanzu mu don ka kalli sararin samaniya ma wala Allah ba za ka iya ganin hayakin ba, amma wannan hayakin shi dai mamaye ko ina ne, ko ina za a gan shi. Na gaba akwai manya-manyan husufi da za a yi guda uku, ɗaya a mahudar rana, ɗaya a mafaɗar rana, ɗaya kuma a yankin Jaziratul Arab. Na bakwai akwai rushe ɗakin Ka'aba, wadda wani Bahabashi ɗan ƙasar Ethiopia shi zai jagoranci rushe ɗakin Ka'aba. Na takwas akwai fitowar Mahadi. Kun san mahadin kala biyu ne ko? Akwai mahadi na waɗancan, akwai kuma mahadi na Ahlus Sunna. Shi mahadi na Ahlus Sunna yana cikin Ahlul Baiti, zai zo ya cika ƙasa da adalci. Bayan ya zo ya same ta ta cika da zalunci. Amma waɗancan nasu mahadin wai he ya bayyana ne kafin a fara sallar Juma'a. Shi yasa dai wahala ka ga masallacinsu na Juma'a, saboda sai wancan mahadi almuntazir wanda ake jira ya bayyana tukunna. Nasu mahadin daban, wannan mahadin da manzon Allah ya faɗa kuma daban. Na tara akwai bullowar rana daga yamma. A lokacin mutane suna ganin rana ta fito daga yamma, annabi ya ce gaba ɗaya za su yi imani, amma wannan imanin ba za ta yi musu amfani ba. Kar Allah ya kai mu wannan lokacin. Don haka Allah ya ce inna Allaha indahu ilmu sa'a, lallai Allah a wajensa ne ilimin yaushe ne za a yi tashin alkiyama yake. Wa yunazzilul gaitha, Allah shine wanda yake saukar da ruwan sama. Malamai suka ce algaithu shine ruwan saman da aka yi bayan an yi fari, an je an roki Allah sai Allah ya kawo ruwa. Shine wa huwa allazi yunazzilul gaisa ala ramma.
وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد.
Allah ya ce wa huwa allazi yunazzilul gaitha, Allah shine wanda yake saukar da ruwan sama min ba'di ma qanatu, bayan an yi fari. Algaithu shine ruwan saman da ya sauka bayan an yi fari, shine wa yunazzilul gaith. Allah shi ke saukar da ruwan sama. Wala Allah masu bincike za su yi bincike su ce rana kaza daidai lokaci kaza za a yi ruwa, ko wala Allah su ce za a samu ambaliya a wannan shekara a jihohi kaza da kaza da kaza, kuma mu ga hakan ta zo ta faru. Wannan wani ilimi ne da bincike, musamman ilimin astronomy, da shi ake amfani da wasu ilimummukan da suke da alaƙa da shi A gano waɗannan abubuwan, amma abin da suke ganowa bai taka kara ya karya ba, domin Allah shi ke da cikakkiyar masaniya idan da a yi ruwan lita nawa ne dai sauka. Allah shi ke da cikakkiyar masaniyan waɗanda za su amfana da ruwan, tsirrai nawa ne za su fito a dalilin wannan ruwan, dabbobi nawa ne za su amfana da shi, nawa ne dai shiga cikin ƙarƙashin ƙasa idan aka haƙa bohol ko rijiya a samo shi, ko a yi noman rani, ko a samu ruwan sha na buƙatu na yau da gobe. Kun ga babu wanda yake da wannan cikakkiyar masaniyan sai Allah Maɗaukakin sarki. Da haka babu wanda ya san wannan sai Allah Maɗaukakin sarki. Kuma ayoyi da dama Allah Maɗaukakin sarki ya gwada mana cewa ruwan sama ruwa ne mai cike da albarka. Ruwan sama ruwa ne mai albarka. Ko rashin lafiya mutum yake yi, aka samu ruwan sama a karanta suratul Fatiha ko da kafa bakwai da yaƙini, insha Allah Allah Maɗaukakin sarki dai warware masa wannan matsala din. Ruwan sama ruwa ne mai albarka, dan Allah ya ce wa nazzalna minas sama'i ma'an mubarakun. Mun saukar da ruwa daga sama wanda yake cike da albarka a cikin suratu Qaf ko wa anzalna minas sama'i ma'an dahura. A wani waje Allah ce mun saukar da ruwa daga sama wanda yake mai tsarki. Shi ruwan sama shine ginshiki ko harsashi na arziki gaba ɗaya. Tunda Allah yana saukar da ruwan sama, ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum. Mun saukar da ruwa daga sama, a dalilin wannan ruwan sai muka fitar muku da 'ya'yan itace, muka fitar muku da shuke-shuke. Allah ya ce arziki ne a gare ku. Wa ma anzalallahu minas sama'i min rizqin fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha. Da abin da Allah ya saukar daga sama na arziki, a dalilin haka sai Allah ya rayar da ƙasa a bayan mutuwarta. Da haka cikakkiyar masaniyan ruwan nan da zai zo, lita nawa zai sauka, suwa da wada su amfana da shi, zai yi barna ko ba zai yi ba, ba mai cikakkiyar wannan masaniyan sai Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai. Wa ya'lamu ma fil arham, Allah shi kaɗai ke da cikakkiyar masaniyan abin da ke cikin mahaifayya. Ta yiwu likita ya ce ɗa namiji ne ko ya mace ne, ga EDD ɗinta lokacin da ake tsammanin za ta iya aihuwa. Ba zai iya ganowa ba sai bayan ya zama mutum, ko ba haka ba? Amma tun daga ranar da ɗigon farko na maniyi da na uwan da na mahaifin ya haɗu a mahaifa, Allah ya ƙaddara ciki ya shiga, Allah ya san me za a haifa, namiji ne ko mace ko? Amma shi sai lokacin da ya wuce wata 4, nan ne zai gano namiji ne ko mace ne, sannan su gano yaushe ake tsammanin za ta aihu, wala Allah ta aihu a haka ko ta wuce ko kafin nan. Ba su da masaniyan wani suna za a saka ma yaro, suwa da wada su zo sunansa, wani rago za a yanka masa, wani makaranta da yi, a ina zai rayu, idan ya girma mai da ya zama, mata nawa zai aura, ‘ya'ya nawa zai yi. Duk ba su da wannan masaniyan sai waye? Allah shi kaɗai ne yake da cikakkiyar wannan masaniyar. Da haka wa ya'lamu ma fil arham, Allah shi ke da cikakkiyar masaniya abin da ke cikin mahaifayya. Wa ma tadari nafsun ma za taksibu gadan, babu wata ran da ta san me za ta aikata gobe. Zan iya proposal gobe in Allah ya kai mu zan tashi dan je waje kaza, daga nan in je waje kaza, daga nan in je waje kaza, in tsara yadda dan je. Amma in Allah bai so ba sai a waye gari babu lafiya, kana zazzaɓi, ko fita ma ba ka iya ba. In kaga ka tsara wani abu ka aiwatar, sai ka gode ma Allah, ba wayanka ko dabararka ba ne, Allah ne ya so ka je ka aiwatar da wannan abu. Wa ma tadari nafsun bi ayi ardin tamut, babu wata ran da ta san a wani ƙasa za ta mutu. Idan ajali yayi kira, ba tsumi ba dabara, wallahi kaga mutum da kanshi yana gaggawa dai je ya hau jirgi. Inda an buɗe masa an ce da ku yi hatsari a jirgin nan ku mutu, ba zai je ba. Idan Allah ya ƙaddara ƙasanka a Madina ne, sai ka tafi Saudiya, ka je Madina, sai Allah ya karɓi mene? Ya karɓi rayuwarka.
Inda Allah ya kaddara wa bawa zai mutu, wallahi sai bawa ya je gurin. Idan Allah ya kaddara za ka mutu a gari kaza, sai Allah ya sanya wani bukatanka na zuwa garin, sai ka je Allah ya karɓi rayuwanka a gurin. Wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut, babu wata ran da ta san a wani ƙasa za ta mutu. Shi yasa malamai suka ce baya cikin tanadi wa mutuwa ka ware fili ka ce in ka mutu a nan za a binne ka, domin baka san a wani ƙasa za ka mutu ba, kuma ba za ka ɗora ɗawainiya ma 'yan uwanka in ka mutu a wani ƙasa dole sai an dawo da kai garinku ba. Akwai wanda ke ban labari, wani ma'aikacin NNPC, wato idan ƙaddara ya zo sai basira ya toshe. Ya zo kunna gas ne, ya buɗe abin sai ya ga babu ashana da dai ƙyatta, ba ya kashe ba, sai ya bar shi a buɗe, sai ya tafi ɗauko ashana a ɗaki. Kafin ya dawo abin ya bazu, kuma digirinsa a jami'a fa akan man fetur ya yi, ko ma'aikaci ne na NNPC. Ya zo yana ƙyattawa, kuma duk inda warin nan ya tafi sai wutan ya mamaye, haka ya ƙone. Aka kai shi Federal Medical Center na asibitin jihar da yake, abu ya gagara. Aka kai shi National Hospital Abuja, abu ya gagara. Wansa likita ne a Turai, a Germany, yasa aka yi biza aka kai shi Germany. A Germany ya rasu. Mahaifiyar tana nan Bauchi, ta ce ita sai an kawo mata gawan ɗanta, don duk a cikin 'ya'yan ba wadda ta fi so kamar shi, sai an kawo mata gawan shi. Wan ya ce a tsarinmu na ƙasan, in dai da ɗauko gawa, to fa sai an cire kayan cikin gaba ɗaya, a busar da mene cikin kafin a saka shi a akwata a taho da shi. Ya ce, mamu, yanzu da ki so a yi haka? Akwai musulmai a nan, akwai makabartan musulmai inda ake binne musulmai. Ta ce a'a, ita fa a kawo mata gawan ɗanta. Da ƙyar da ƙyar aka lallaɓe ta, baiwa Allah nan ta haƙura, ta bari aka binne shi a can. Shi yasa wasu in dai da ɗauko gawan daga Turai zuwa nan, in an zo nan ma ba a buɗewa, domin ku buɗe ku gan shi ma tashin hankali ne, domin duk yanayin kamanninsa ya riga da ya mene, ya canja. In dai ka rasu a inda ka rasu akwai musulmai, kar a yi ɗawainiya na ɗauko gawanka, a binne ka a gurin kawai. Yanzu in aka ce mutum ya tafi jinya Egypt ya rasu, da Allah ba ƙasar musulmai ba ne? Sai aka ce wai sai an ɗauki shatan jirgi a ɗauko gawansa a dawo da shi Bauchi. Ai ba ƙaramar ɗawainiya ba ne. Da a samu jinkiri na gawan, kuma gawa ana so idan ta rasu a yi gaggawan zuwa a mene, a busune ta. Bai kamata a bar gawa har ta fara ƙoƙarin lalacewa ba, ko a je a yi ta ajiye ta a wajen ajiye gawawwaki, a ɗauko ajiye a ajiye, a yi ta kwanaki a ce wane ya rasu, kaga har an gama zaman makoki, an yi kwana 3, 4, 5, wai ana jiran isowan gawan daga Ingila ko ana jiran isowan gawan daga waje kaza. Kamata yi idan mamaci ya rasu, in dai akwai musulmai a inda yake, to a binne shi a gurin kawai. Sai a nan tambaya dai iya zuwa, to salatul ga'ib fa da ake yi, kun san salatul ga'ib maganganun malamai ne kashi uku. Akwai malaman da suka ce idan mutum ya rasu, kamar su Ibnu Taymiyya, a inda ya rasu ana da yaƙinin ba a samu wanda suka masa sallah ba, to ya halatta mu a nan Ibrahim Bako mu zo masa salatul ga'ib, a zo a daidaita sahu babu gawa mu masa mene, saboda muna da yaƙinin a can da ya rasu ba a samu wanda suka masa mene ba. Ko kuma suna tafiya a jirgin ruwa, jirgin ruwan ya kife da su gaba ɗaya, an nemi gawakin an mene, an rasa, ko ba haka ba, sai mu zo mu yi salatul ga'ib. Ko kuma ya kamo hanya daga Abuja dai zo gari kaza, akan hanya rikici yasa aka tsare su, aka yi kaza da kaza, an nemi gawan ma an rasa, sai a zo a yi salatul ga'ib. Ko jami'in tsaro suna gumurzu da 'yan ta'adda, An kashe shi kuma an nemi gawar tasa an mene? An rasa, wala Allah 'yan ta'addan sun ɗauke gawan. To ya halatta mu zo masa salatul ga'ib. Ko 'yan kidnapping sun kama mutum a hannunsu, sun ce ba za su ba da shi ba sai kun ba da kaza, an ba da kaza ɗin, ko an yi jinkirin kaiwa, sai suka sanar da ku sun kashe shi kuma sun binne shi. To ya halatta 'yan uwansa a nan su taru su masa sallah irin na Sarkin Gobir, Allah ya ji kansa da gafara. To kun ga wannan kai tsaye ana da yaƙinin ba a masa sallah ba, ya halatta a zo a yi masa mene? Sallah. Ɓangaren malamai na biyu suka ce idan wanda ya rasu ma'abucin falala ne, misali wani babban malami ne wadda aka amfana da karantarwarsa, ko wani mai arziki ne da ke taimakon al'umma, sai ya rasu a wata ƙasa, ko wani babban basarake ne ko mai mulki ya rasu a wata ƙasa, a ce kana gwamna a jihar ku, ka tafi Saudiya sai ka rasu, iyalanka suka yanke shawari a maka sutura a masallacin haramin Makka ko na Madina, a maka sallah a gurin, abin ne ka a makabarta a can, to ya halatta a nan 'yan jiharka su fito su yi salatul ga'ib. Babban malami ne ya tafi jinya sai ya rasu a can, to ya halatta a nan mu zo mu masa mene? Sallah, ko da a can an mene? An masa, kamar da aka yi malimamin Gwallaga, Allah ya ji kansa da gafara. Fahimtar malamai ne, in dai mutum mai daraja ne, mai kima ne a cikin al'umma, al'umma da suka ji labarin rasuwansa za su kaɗu, kuma ba za su samu ɗan nutsuwa ba da ɗan sanyi a ransu ba har sai sun ga kamar sun masa mene? Sallah. Aka ce to ya halatta. Ɓangaren malamai na uku suka ce salatul ga'ib ya halatta ko an masa sallah, ko idan ko da kun ji labari ma an masa sallah. Misali a ce sai muka ji labari wani babban malami ya rasu a Saudiya wadda duniya ta amfana da iliminsa, kuma mun ga an masa sallah, ya halatta mu ma a nan mu masa sallah. A wani gama garin mutane ya rasu, can inda ya rasu wala Allah a nan yake, ya tafi Azare garinsu wajen iyayensa, sai Allah ya masa rasuwa, sai aka yi jana'izansa a Azare misali. A nan Ibrahim Bako, ya halatta mu mu zo masa mene? Sallah, saboda ƴan uwantakan da muke tare da shi. Amma a wajen su Ibnu Taymiyya kan su a fahimtar su baya halatta a yi salatul ga'ib ma wadda kuka samu yaƙinin an masa mene? An masa sallah. Haka idan mutum ya rasu, inda ya rasu akwai musulmai a gurin, kar kuwa halar da gawansa, kar a ɗauki ɗawainiyan wai sai an ɗauko gawan an dawo da ita, a masa sallah a can. Idan tsarin ƙasan sai kun sayi akwati, ya halatta ku sayi mene? Ya halatta ku sayi akwatin kusa. Tsarin ƙasan yanzu kamar Ingila ne misali, suka ce su tsarinsu dole ko da musulmi ne ai an saka shi a cikin akwati, ya halatta musulman su rinka sayan akwatin su saka gawa. To in ba su binne a gurin ba, ina da su je su binne? In suka ce kai filin da da ku binne ma sai kun sayi filin, ya halatta ɗauka da kuɗin mamaci a sayi filin. In bayi da shi, ‘yan uwa a yi karo-karo a sayi filin da za a mene? Da a binne shi. Kar a ce sai an yi ɗawainiyar ɗauko shi daga can ƙasan da ya rasu, a ce za a dawo da shi, a wahalar da gawan, a yi jinkirin busne ta, sannan kuma a kashe maƙudan kuɗi wajen ɗauko gawan. Annabi ya ce asri'u bil jinazati, ku yi gaggawa da gawa idan ta rasu, a yi ƙoƙarin yi mata sutura, yi ƙoƙarin yi mata wanka, ku yi ƙoƙarin yi mata sallah, ku yi ƙoƙarin kai ta masauki. In ta gari ne tana Allah Allah, ku yi ku ƙaddamar da ita ta je ta samu ni'ima a cikin kabarinta. In na banza ne kuma, annabi ya ce fa sharrun tad'unahu an riqabikum, sharri ne da kuke ɗauke da shi da ku je ku sauke daga kafaɗunku. Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Wannan ya ishe mu wa'azi. Babu wata ran da ta san a wani ƙasa za ta mutu. Kuma wallahi Allah ya mana ni'ima da ba mu san ranar da za mu mutu ba, ba mu san a wani waje za mu mutu ba, ba mu san menene dai sanadiyan ajalinmu ba. Inda a ce mun sani, wallahi tallahi da rayuwar ba za ta taɓa yin daɗi ba.
Inda ka san kana tafiya Lagos ɗin nan da ka mutu a can, wallahi ba zai je ba. Amma da ka ga wani ajalinsa, idan ajali ya yi kira, sai ka ga da kansa zai je ya biya kuɗin mota, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. In kuma Allah ya kaddara ƙaran kwanan bai zo ba kuma, wallahi sai ka ga mutum ya je ya dawo. Ko ba haka ba ne? Kai, mota guda aka yi hatsari, wani mutum duk cikin motar sun mutu, shi kadai Allah ya tseratar da shi, saboda shi kwanansa yana ina? Yana gaba, bai kare ba. Akwai labarin da karanta a ƙasashen Larabawa, wata mata ne ta zo ta shiga mota irin namu na fasinja da ka je kamar tashin Yankari ko tashin Muda Lawal. Tana cikin motar nan, bus ɗin nan bai gama cika ba, sai yarta ta rinka ihu. Matan nan in ta fita daga cikin mota sai yarinyar ta yi shiru, in ta dawo cikin mota sai yarinyar ta yi ta ihu. Ƙarshe ana jiran fasinja guda biyu, sai ga guda uku. Sai suna gaggawa suka ce, "Mu ba mu so mu rabu, mu uku ne." Sai aka roƙi wannan matan, tun da ‘yarki ta ƙi tana ta kuka, ke ki haƙuri a sa wata mene mota. Ba a son ranta ba, amma haka ta haƙura. Ukun nan suka shiga. Da aka saka mota na biyu, bata daɗe ba ta cika kuma. Da ta shiga sai ‘yar ta yi shiru. Ta ce da suka kama hanya sai suka tadda waccan motar ta kama da wuta, ba wadda ya tsira a cikinsu. Gaba ɗayansu sun kama da wuta, ba wadda ya tsira a ciki. Ai ka san kamar irin 18 seater ɗin nan, menene ake ce mata wannan foma ko? Wani lokaci in gobara ya tashi a cikin motan, sai kaga ta yi hooking ɗin kanta, a gagara mene buɗewa. Gaba ɗaya haka suka mutu a cikin mota. Na ce to kaga Allah ya kaddara ke da yarki ba kwa cikin gawan, sai yar take kuka. Shi yasa duk abin da Allah ya tsara maka kar ka yi fushi. Ka iya zuwa tasha a ce maka yanzu mota ta cika, da ka ji kash, ai ba dan wane ya tsare ni ba da yanzu na samu. A'a, duk abin da Allah ya tsara maka akwai hikima a mene. Zaka iya fitowa kana sauri zaka je wani waje, sai mashin ɗinka ta ɓaci, ko motar ka ta ɓaci, ko abin hawan ka ya lalace. Wallahi tallahi akwai hikima a ciki da Allah zai buɗe maka, zaka sha mamaki. Ta yiwu kuna tafiya za ku je wani gari, motan ku ta ɓaci a hanya, da ka ji dai babu daɗi, ko ba haka ba ne? Amma da za a buɗe maka, wala Allah za ku iya haɗuwa da 'yan fashi da makami, sai Allah ya ƙaddara don kar ku haɗu da su, sai Allah ya ƙaddara wannan ya faru da ku. Da haka duk abin da Allah ya tsara mana kar mu yi fushi. Zaɓin Allah shine zaɓi. Wa ma tadari nafsun bi ayyi ardin tamut. Babu wace ran da ta san a wace ƙasa za ta mutu, kuma babu ran da ta san menene dai ajalinta. Babu ran da ta san da rana ne, da daddare ne, a gida ne, a kan hanya ne, hatsari za ka yi, rashin lafiya za ka yi, haka kawai ne, a'a kana kwanciya ne za ka yi tazarce. Babu wata ran da ta sani, kawai sai dai mutuwar ta zo. Allah ta'ala ya sa mu cika da imani. Inna Allaha alimun khabir. Lalle Allah madaukakin sarki masani ne kuma mai ba da labari ne kan ababen da mutane suke aikatawa. Nan ya kamata mu tsaya. Gobe idan Allah madaukakin sarki ya kai mu, sai mu shiga sabuwar sura, suratu Sajada. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya sa mu tarayya cikin lada. Inda muka yi kurakurai kuma, Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Wa alaikum salam. Akan a'a, bai halatta musulmi ya je ba. Kirista za su yi aure a coci sai suka gayyace ka, wa ya halatta ka je? Wani ya ce musu matasan garinsu masu sassai coat coat wai don wannan occasion din ne. Kuskure ne. Mu a musulunci ya halatta mu gayyace su hidimanmu. Za a yi aure, ya halatta mu gayyato kiristoci ko wanda kuke tare da su a wajen aiki, kuma idan suka zo masallaci an ba su dama za su iya mene shigowa, ya halatta. Amma mu ba a ba mu lasisin mu je coci ba, sai dai inda ka je da'awa ne. Eh, game da ake gaya mu, wani babban malami ya ziyarci wani babban ɗan sanda, ba musulmi ba ne, sai yake masa nasiha da ya musulunta, kuma ya kyauta. Da haka inda ka je da'awa ne sai ka je, amma sun gayyace ka bukukuwansu, bai kamata ka je gurin ba. Wasu mutanen namu kuma sukan tafi hidiman ne saboda sharholiya da ake yi.
Da a yi duk abin da ake so na saɓon Allah. To kun ga wannan kuma menene? Kuskure ne gaskiya. Na'am. Wa alaikum salam.
Malam, kamar saɓanin haka, ai wasu ba a church suke yi ba, a gida suke yi. Irin gidajen su wanda suke anguwanni haka.
Yawa, wanda za su yi a gidajensu a anguwanni, babu laifi ka je gurin ko su ganka, kar ka yi wani zama, ka ɗan je dai har ko ba haka ba, sun ganka, sun san ka zo, in gudumawa ne ya halatta ka ba su mene gudumawa na auren da za su yi na 'ya'yansu. An je an yi wannan har sai ka sulale ka yi gaba, mene abinka, magana ya ƙare. Alaikum salam.
Malam, game da rasuwan Khomeini jiya, malam, ya dai aƙidansa? A matsayin ka na wanda kuka saba aƙida, ya halatta ka masa addu'a da neman gafara ko na makamancin haka?
To kaji malam mai ɓarota. Wai wane ne kuna da saɓanin aƙida tsakaninka da shi, musamman kai ahalus sunna ne, wane ɗan bid'a ne ko wane ɗan shi'a ne, sai ya rasu, ya halatta ka masa addu'a? Idan ɗan bid'a ne, mun fi kusa da shi, ko ba haka ba ne? In ka masa addu'a babu laifi. ‘Yan shi'a mataki-mataki ne, wadda ya gidiga gani yake mala'ika Jibrilu ma kuskure ya yi na kawo wahayi ma Sayyidina Aliyu ya kamata. Wadda ya gidiga idan ya zo tahiya sai ya yi far da hannu sau nawa? So uku. Far ɗin farko, Allah ka tsine ma Sayyidina Abubakar, far na biyu ka tsine ma Sayyidina Umar, far na uku ka tsine ma Sayyidina Usmanu. Dan Allah wannan dan ya mutu da ka masa addu'a? Da ka masa addu'a? Ba za ka ɓata lokacinka akan yi masa addu'a ba. Da haka akwai waɗanda su suna shi'a ne, ba su san menene shi'a ba, sun shiga ne don moro-moron da ke ciki, musamman temporary marriage ɗin na auren mutuwa, ko ba haka ba ne? Waɗannan su daban. Akwai wanda kuma su sun san aƙidan, kuma akan aƙidan suke. To kaga wannan kuma wasu ne daban su ma, kun fahimta? Da haka wanda ke da mummunan aƙida akan abun na jingina ma ummuna Aisha cewa mazinaciya ce, na kafirta sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wadda Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu, manzon Allah ya ce Abubakarin fil janna wa Umarun fil janna wa Usmanu fil janna wa kaza fil janna, su kuma suna tsine musu, kuma ka ka so su dan kana da hankali, kuma dan ya mutu sai ka masa addu'a? A'a, Allah ya raka taki gona. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ya Allah, ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ya Allah, rikicin da ke tsakanin ƙasar Afghanistan da Pakistan, Allah ka sulhunta tsakaninsu. Allah ka sulhunta tsakaninsu, a daina zubar da jinin 'yan uwanmu musulmai. Ya Allah, rikicin da ke tsakanin Iran da Isra'ila da kuma ƙasan Amerika, Allah muna roƙonka, Allah ka taimaki musulunci da musulmai. Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai. Ya Allah, ka ba wa mutanen Iran nasara akan mutanen Isra'ila da Amerika. Ya Allah, kar ka tozarta mu, Allah kar ka kunyata mu. Allah ka ba wa 'yan uwanmu musulmai na Iran nasara akan mutanen Amerika da na Isra'ila. Allah muna roƙonka da sunayenka masu tsarki da siffofinka na kamala, Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasarmu Najeriya da jiharmu ta Bauchi. Masu nufinmu da sharri ko makirci na cikin gida da waje, Allah ka fi mu saninsu, Allah ka mana maganinsu. اللهم لا تؤاخذنا بذنوبنا ولا بذنوب غيرنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.